Ai ina ganin bai kamata wani mutum ya fito ya ce a wannan maganar wai ba Shehu ne ma ya aiko ni in faɗe ta ba, saboda kyakkyawan zato ne mutumin da ya shekara 100 harshen sa yana ambaton Allah irin Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, dan irin su tun suna tsimman goyo suke ambata Allah madaukakin sarki. Ai da ganin abin da in an yi a gabansa ka san zai hana, dan ka yawun bakinsa ka sha masa zuma, ina ga bai kamata wannan ya zama laifi ba. Ni dai Tijjaniyar da na sani, ko da yawun masu sharar zawuyoyi bai kamata Bakari ya magana da yawunsu ba, saboda me? Ba haka aka koyar da ɗariƙa ba, domin bai san sarfu ba, ballantana ya bambance tsakanin yatimmu da yutimmu. Bai san sarfu ba, ballantana ya bambance tsakanin yumnu da yamunnu. Babu yanda za a iya karanta baƙin da babu wasali, amma da an yi maganar malinta a jihar nan sai ya zo ya sa baki.
Tare da shi yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Al'umma, ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin kotu.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya.
Na zo ne game da wata takaddama da take faruwa a cikin 'yan kwanakin nan, musamman game da wata takarda da ta bayyana a kafafen sadarwa, wanda aka ce Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi shine ya yi kira da Kotun Ƙolin Najeriya kan ta gudanar da adalci wajen yanke hukunci na shari'ar zaɓen gwamna na jihar Kano tsakanin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Nasiru Yusuf Gawuna. To abin da ya bani mamaki shine cece kuce da 'yan jam'iyyar APC suka fito suna yi tun daga lokacin da wannan takarda ta bayyana. Wasu daga ciki sun faɗi maganganu marasa daɗi ga shehi, wasu kuma sun fito suna ta ƙoƙarin a matsayinsu suna ganin su manya ne a tafiyar, su ce lallai wannan takarda da ba daga wajen Shehu Dahiru Usman Bauchi ta fito ba. Na yi mamaki matuƙa ƙwarai da gaske da kiran ai adalci, ban san lokacin da ya zama siyasa ba. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin takardar, idan ka karanta ta tun daga farko har ƙarshe, babu inda ya kira da a bawa mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf nasara a kotun ƙoli ko ya ce a bawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara. A'a, cewa yayi a yi adalci. To abin da ya ban mamaki shine waɗannan mutane da suka fito daga ɓangaren APC Gandujiya a jihar Kano suna ta ɓaɓatu a kafafen sadarwa, musamman Facebook da kuma rediyo da dai duk wani wuri da ya kamata a yi magana. Sun shiga sun yi magana, sun ƙyamaci wannan takarda. To abin da na kasa fahimta shine yau adalci ne ya zama abun gudu ko ko me suke so su gaya wa jama'a? Sannan na biyu, ina ganin ba su yi wa Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi adalci ba kwata-kwata a cikin wannan maganar, domin ba inda maganarsa ta kama da siyasa, ballantana a ce an sa shi a cikin siyasa. Na biyu kuma, duk mutum da aka ce ya ce a adalci, yau ba ɗan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba, ko makaɗi ne ya rubuta takarda ya aika wani guri yana kiran a adalci, ya ce Shehu Ɗahiru Bauchi ne ya sa ya kawo, ba na jin dan wannan abu ya bayyana wai ya kamata a fito a ce wannan maganar da ya faɗa ƙarya yake, domin shi adalcin nan ba fa Shehu Ɗahiru Bauchi ne ya ce a yi adalci ba. A matakin farko Allah Maɗaukakin sarki shi ne ya ce a yi adalci, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi adalci. To abin mamakin musamman shi Bakari, ina mamakin yadda aka yi Bakari ya zama mai magana da yawun ɗariƙar Tijjaniya. Ko mu nan da ɗariƙar Tijjaniyar ta haifa, tun muna ciki muke yin ta, muka zo tsumman goyo muka ɗora daga inda muka tsaya, kuma har yau a cikinta muke, kuma insha Allahu a cikinta za mu mutu. Tun da nake zuwa nake maganar siyasa ban taɓa cewa ina magana da yawun ɗariƙar Tijjaniya ba. Ballantana shi Bakari, da wayona da hankalina da gogewata na sani a kusan ƙungiyoyin addinan nan, ina ji zan sha wahala matuƙa idan ka ce in faɗi ƙungiya ɗaya wadda Bakari bai yi ta ba. In ma ta tabbata ya shiga Tijjaniyar kenan, daga baya bayan nan ya shige ta. Kuma cewa adalci faɗin Allah ne, ayoyi na nan birjik a cikin Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya kira a adalci. Daga cikinsu, Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti wa la yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wannan aya ta toshe duk wata kafa ko wata ƙofa da mutum zai zille ya ƙi wani mutum adalci, ko dan kana jin haushinsa, ko dan yayi maka wani laifi a baya ka riƙe, ko kuma dan yayi wani laifi ka ce shi yayi wani laifi saboda haka shi ma bai cancanta a masa adalci ba. Shi yasa Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa Wattaqullah innallaha khabirun bima ta'malun. Sannan a wata ayar Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wannan ma aya ce sukutum da guda kuma muhkama da Allah yake kira ga lallai lallai ayi adalci tsakanin mutane da suke husuma da junansu, ayi adalci wajen yanke musu hukunci. Sannan Ubangiji ya faɗa yana cewa ku mai da amana, inna Allaha ya amurkum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'izukum bih inna Allaha kana sami'an alima. To wannan ayar a cikin ta ma abin da Allah madaukakin sarki yake faɗa, idan an baku amana ku mai da amana ga hannun wanda ya baku. Sannan kuma idan za ku yi hukunci a tsakanin mutane ku yi hukunci da adalci. Har Allah yake cewa madalla da wannan wa'azi na cewar ai adalci a tsakanin mutane da suke husuma da junansu. Da kansa Allah ya yabi shi kansa wa'azin na cewar ai adalci. Yau wa'azin ai adalci ya zama abin gaba, ya zama abin kiyayya. Ba ma kuma wai a duniyar musulmi, a irin kwaman duniyar musulmi ba, a jihar Kano, garin da ake ganin in ka cire ɗaiɗaikun garuruwan da ba su da yawa a duniya wajen kishin addinin musulunci, Kano tana cikin na farko-farko. Yau a Kano ake rigima da kalmar adalci, bayan ga Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna Allaha ni'ma ya'izukum bih inna Allaha kana samiyan alima. Allah mai ji ne da zantuttukan ku kuma mai masani ne da abin da kuke aikatawa, yana ganin ku, yana jin abin da kuke aikatawa kuma zai muku hukunci a kansa. Kai Allah Maɗaukakin sarki ya yi kira ga Sayyidina Dawudu alaihi salam, ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillahi lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Duka waɗannan ayoyi ne da Allah Maɗaukakin sarki yake kira da ayi adalci. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin sa ingantacce yana cewa innal muqsitina indallahi ala manabirin min nurin an yaminir Rahman. Imamu Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Masu yin adalci a tsakanin mutane suna kan wani mumbari na haske, suna yan gaba-gaba a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Yau an zo wai mutum baya kunyar Allah, baya kunyar manzon Allah, baya kunyar bayin Allah da waliyai, baya kunyar mutanen kirki. Ya fito ƙarara ya nuna duniya shi maƙiyin kalmar adalci ne. Duk abin da mutum zai faɗa ya ce ai wanda ake so a yi wa adalcin ya mun laifi, Allah ya toshe wannan ƙofar, ko kuma shi ya yi zalunci. A'a, idan ya yi zalunci a inda ya zalunci shi ma sai ku kai ƙararsa akan wannan zaluncin da ya sai a hukunta shi. Haka Allah ya ce. Shi yasa manzon Allah ya ce la takun man khanaka, ko da mutum cutar ka kai kar ka cuce shi, ka kai gaba. Shine ma'anar dokar ƙasa kanta ta hana ɗaukar doka a hannu. Ina mamakin yanda Bakari yake yawan yin magana ya ce da yawun ɗariƙar Tijjaniya. Ni dai Tijjaniyar da na sani ko da yawun masu sharar zawuyoyi bai kamata Bakari ya magana da yawunsu ba. Saboda me? Ba haka aka koyar da ɗariƙa ba. A wannan gaɓar nake tira abin da Maulana Sheikh Muhammad Nasir Kabara yake faɗa, laysat ɗariƙatu bi an taqula tashadduqan ana qadiriyun aw ana Tijjani. Ita ɗariƙa ba cika baki ba ce ka zo kana cewa kai ba ƙadiri ne ko ba Tijjani ne kai. Innama ɗariƙatu at-takhalluq wa at-tahaqquq bi haqa'iqil imani wal ihsani. Ita ɗariƙa ba komai bace ba face ka ɗabi'antu, ka haƙiƙance da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. To ko kana karanta wuridi ko baka karanta wuridi, to ka cika cikakken ɗariƙa. Idan har ni zan dinga zuwa rediyo ko kafafen yaɗa labarai na yi magana ta siyasa zalla ba tare da na ce da yawun ɗariƙar Tijjaniya nake ba, a ina Bakar ya samo wata nagartar da zai zo ya dinga magana yana cewa da sunan ɗariƙar Tijjaniya yake yi? Haka kwanaki ya zo nan kan maganar sadakin auren zaurawan nan, ya zo ya ɗau hoto ko ya ɗau bidiyo a cikin labirari, ya dinga juya littattafai yana faɗan abin da ba haka ilimi ya zo da shi ba. Kuma abin takaicin shine ya gama duk maganganunsa bai iya buɗe littafi ɗaya ya ja ba. Saboda me? Shi littafin da babu wasali, wanda bai yi karatu ba bai isa ya karanta shi ba, domin bai san sarfu ba, ballantana ya bambance tsakanin yatimmu da yutimmu. Bai san sarfu ba, ballantana ya bambance tsakanin yumnu da yamunnu. Babu yanda za a iya karanta baƙin da babu wasali, amma da an yi maganar malinta a jihar nan sai ya zo ya sa baki, da an yi maganar Tijjaniya sai ya zo ya sa baki.
Wai zargi suke na cewar wannan takarda ba daga shi Maulana Sheikh Dahiru Bauchi ta fito ba, ko ne kuka tsara ta, kuma a matsayinsa na malami ya zo ya faɗi ra'ayinsa a siyasance.
To ai abin da nake so jama'a su gane cewar yau A zo a ce kawai sai in ga mutum yana zaluntar wani, sai na ce kai, Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ya ce kar ka dinga zaluntar wanda yake ƙasa da kai. Ai ina ganin bai kamata wani mutum ya fito ya ce a wannan maganar wai ba shehu ne ma ya aiko ni in faɗe ta ba, saboda kyakkyawan zato ne mutumin da ya shekara 100 harshen sa yana ambaton Allah irin Maulana Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, dan irin su tun suna tsimman goyo suke ambata Allah maɗaukakin sarki. Ai da ganin abin da in an yi a gabansa ka san zai hana, dan ka ari yawun bakinsa ka sha masa zuma, ina ga bai kamata wannan ya zama laifi ba. Saboda haka duk maganar ba ta wai shi ne ya rubuta ko ba shi ya rubuta ba. Ɗansa Sayyidi Nazir Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya fito ya yi bayani dalla dalla cewar mahaifinsa da izininsa aka rubuta wannan takarda, kuma ya je kai wa kotun koli, kuma kotun koli ta karɓa. To wane ne kuma zai ba da shaida bayan wannan? Ko da za a samu wani a cikin 'ya'yan Shehu Ɗahiru Usman Bauchi zai fito ya ce ba shehu ne ya ba da izini ba, to a ƙa'ida wajen malamai waɗanda suka yi karatu suka san menene karatu, malaman usulu suna cewa al-musbitu muqaddamun alal nafi, wanda ya tabbatar da lamari shi ake gabatarwa akan wanda yake ƙoƙarin kore shi. To kaga su Bakari duk ba su san wayannan ƙa'idojin ba, amma suke fitowa suna magana da yawun malaman jihar Kano ko da yawun ɗariƙar Tijjaniya, wanda yake ina kira ga shugabancin ɗariƙar Tijjaniya ya gaggauta takawa Bakari Mika'ilu birki akan yin magana da yawun ɗariƙar Tijjaniya, domin magana ta gaskiya ko da da gaske ɗariƙar Tijjaniya yake, to karansa bai kai tsaikon yayi magana da yawunta ba, saboda magana da yawun ɗariƙar Tijjaniya yana buƙatar karatu na gaske, yana buƙatar daidaito akan ƙauna, ai adalci, ai gaskiya a lokacin da ya kamata ai gaskiya, domin wannan ita ce ɗariƙa. Kuma tun da ake wa'azi a duniya, za ka ji malami ya fito yana wa'azi akan mazinata, ko yana wa'azi akan ɓarayi, ko yana wa'azi akan shan giya. Ba a taɓa samun wani mutum saboda ya shahara akan shan giya ba, ba a taɓa samun wani mutum saboda ya shahara akan zina ba, ba a taɓa samun wani mutum saboda ya shahara akan ƙarya ba, ba a taɓa samun wani mutum saboda ya shahara akan tauye mudu ba, da ya fito ya yi rigima da mai wa'azi saboda an taɓa wani abu da yake jin daɗin aikatawa. Kowanne idan an ce zina haramun ce sai ya ce sadaqallahul azim, ko da ko ba zai daina ba, ya san amma gaskiya aka gaya masa zai anshi gaskiyar nan daga bakin wanda ya gaya masa. Saboda haka mutum ya fito Allah ya ce a adalci a ayoyi mabambanta daban-daban daban-daban, yau kuma wani mutum ya fito ya ce dan me za a faɗi wannan? To a ƙa'ida da ɗabi'a ba mu taɓa ganin wani mai laifi da ya fito ya fitsara irin wannan. Wannan ce ma ta sa Allah maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Wai me yake ruɗakku ne game da dokokin Allah maɗaukakin sarki, ya ku mutane kuke abin da kuka ga dama? Kuma wannan yana nuna cewar har yanzu Fir'auna yana da wakilai a ban ƙasar nan, domin wannan ɗabi'arsa ce, ya san ba akan gaskiya yake ba, amma ya kicin kicin. Yana cewa shi Fir'auna a lokacin da suke fafatawa da Annabi Musa, wa qala fir'aunu zaruni aqtulu Musa wal yad'u rabba inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. Wai Fir'auna ne yake zargin Annabi Musa da zai bayyana banna a ban ƙasa, tare da a cikin zuciyarsa ya san Annabi Musa annabin Allah ne, kuma ya san Annabi Musa shine akan gaskiya, amma ya fito yana rigima da wannan gaskiyar. To ire-iren waɗannan mutane irin su Fir'auna har yanzu suna da wakilai a ban ƙasa, mutanen da sun san gaskiya gaskiya ce amma suke rigima da ita haka kurin saboda ba su yarda da ranar lahira ba. Sai Musa alaihi salam ya ce cewa wa qala Musa inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab.
Ba ka gani.
Annabi Musa ce ina neman tsari da Ubangiji na Ubangijinku daga dukkan wani mai girman kan da bai imani da ranar alkiyama ba. Duk mutumin da aka ce a adalci ya ji cewar an zage shi, duk mutumin da aka ce a adalci ya ji cewar an tsokane shi, duk mutumin da aka ce a adalci ya ji cewar ba a yi masa daidai ba, mutakabbiri ne, jabberi ne shi, kuma bai yi imani da ranar tashin alkiyama ba, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin littafinsa mai tsarki. A wannan gaba nake kira da kotun kolin Najeriya, jama'a sun miki shaida da yin daidai, jama'a sun miki shaida da kamanta gaskiya, jama'a sun miki shaida da tsare mutuncin ɓangaren shari'ar gaba ɗaya. Mutuncin shari'ar Najeriya nan ya dogara ga Allah, ya dogara ga manzon Allah, ya dogara akan wuyan kotun kolin Najeriya, musamman shari'ar gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf da shi Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ma bai taɓa zuwa makaranta ba a ƙasar nan. Idan aka yanke hukunci, idan an yi adalci ya sani, idan kuma an yi abin da ba adalci ba ne ba shi ma ya sani. Ina kiran ku, duk da ni ba makarancin shari'a ba ne, ba a layin nake ba, amma ku yi ƙoƙari ku mutunta layinku, ku mutunta sana'arku.
Ku daraja sunanku, kar ku bari sunanku ya ɓaci saboda biyan buƙatar wani can daban, ko ma wane ne shi, wanda in buƙatarsa ta biya gobe ta haɗo ku da shi bata gagara kuma ya muku rashin adalcin da yake ƙoƙarin yi domin buƙatarsa ta biya ba a yau.